Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa masu kallon mu, idan ba mance ba, muna cikin bayanin ayoyin da muka karanta, wanda shirin da ya gabata ko kafin mu je hutu na rabin lokaci mun tsaya ne wa man Aufa bima ahada alaihi Allah fasayutihi ko fasanutihi ajran azima, fasanutihi ajran azima. A yanzu za mu tashi sai yaqulu lakal mukhallafun. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya yi mafarki akan cewa ya shiga Makkatul Mukarrama yana mai gudanar da ibada, wasu daga cikin sahabbai suna masu saisayi, wasu kuma suna masu aske kansu gabaki ɗaya. A lokacin ya kora hadayarsa, da ya kora hadaya tare da sahabbai, sai wasu daga cikin 'yan ƙauye suka ƙi tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya ce gabaki ɗaya su tafi tare da shi, domin bai san me zai faru ba, za a iya cewa za a kashe shi ko za a yaƙe su. To wannan wanda ba su fita tare da Annabi ba, daga baya idan suka ji abin da ya faru da kuma alkawarin da aka masu na samun a ganima ta Khaibar, za ki ga sun zo suna ba da uzurin da ya hana su fita. To shine ake labarta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya qulu lakal mukhallafuna min al-a'rab, wanda ba su samu daman zuwa ba, mutanen 'yan ƙauye fita da Annabi, za ki ga sun zo suna baka uzuri nan gaba, suna cewa shagalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana. Abin da ya sa ban fita ba saboda dukiyoyinmu da iyalanmu sun tsare mu, ka nema mana gafara. Ya quluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗan abin da ya saba ma cikin zukatarsu. Qul faman yamliku lakum min Allah shay'an in arada bikum darran aw arada bikum naf'a, waye zai iya mallaka muku wani abu a wajen Allah subhanahu wataala idan ya so wani abu mai amfani ya same ku ko wani abu mara amfani, wato na cuta. Bal kana Allah bima ta'maluna khabira, Allah ya kasance mai gani akan abin da kuke aikatawa. Bal zanantum, dalilin da yasa ba su fita ba, Allah ke cewa sun yi tsammanin Allah yanqaliba rasul wal mu'minun, Annabi tare da mu'minai sahabbai ba za su dawo ba, saboda suna cewa ta ya za a yi mu fita mu bi shi, mu je kuma garin da aka fito da shi aka kusa kashe shi, ta ya za a yi mu ƙara zuwa wannan garin? Abin da suka kasance suna faɗa kenan. Shi yasa sun yi tsammanin Annabi ba zai dawo ba ila ahlihim abadan, suna ganin za a kashe shi ne da sahabbai a can, shi yasa su suka ƙi fita. Wa zuyyina zalika fi qulubikum, aka shedan ya ƙawata ya sanya wannan a cikin zukatarku. Wa dhanantum dhanna sawi wa kuntum qauman bura, kuka yi mummunan zato kuma kuka kasance mutane buran halikin, wato halakakkun mutane, kamar yadda Abdullahi ibn Abbas ya fassara. Qatada ibn Di'ama as-Sadusi yake cewa qauman bura shine qauman fasidin, wato halakakkun mutane. Wa man lam yu'min billahi wa rasuli, wanda bai imani da Allah ba da manzansa, fa inna a'tanna lil kafirina sa'ira, lalle mun yi tanadin wuta mai balbal mai ci sosai ga kafirai. Walillahi mulku samawati wal ard, kuma mulkin sammai gabaki ɗaya guda bakwai da ƙasai na Allah ne. Ya gafiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha, yana gafarta ma wanda ya so kuma yana azabtar da wanda ya so. Wa kana Allahu ghafurur rahima, Allah ya kasance mai gafara ne sannan mai jin kai. Sai qulul mukhallafun, lalle waɗanda ba su fita da Annabi ba za su ce idan talaqtum ila maghanima lita'khudhuha dharuna nattabi'ukum, yayin da za ku tafi Khaibar domin ku karɓi ku samu wannan ganiman da Allah ya muku alkawari, za su ce ku bari mu tafi tare da ku. Kun ga wato su 'yan dabara kenan, 'yan wayo, ba za su je yaƙi ba amma za su je su karɓi me su ebo a ebo ganima tare da su. Allah yake cewa yuriduna an yubaddilu kalam Allah, suna so su canza zancen Allah. Zancen Allah a nan shine da ya ce ganiman Khaibar ta keɓanta ne ga waɗanda suka je sulhul Hudaybiyya. Shi yasa a wata ƙira'a ta Hamza da Kisa'i da Khalaf al-Ashir, yuriduna an yubaddilu kalima Allah, wato suna so su canza magana Allah, zancen Allah, kalmar Allah da ya ce wa ukhra lam taqdiru alaiha wa maganima kathiratan ya'khudunaha wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira, da kuma alƙawarin da ayoyin da suka nuna cewa ganiman Khaibar na waɗanda suka halarci sulhul Hudaybiyya ne kawai. Allah yake cewa qul lan tattabi'una, a ce musu ba za ku bi mu ba. Kadhalikum qala Allahu min qabl, Allah ya riga ya yanke hukunci tun a farko cewa ya ce ku je sulhul Hudaybiyya, kun ki zuwa. To kuma ganima ta keɓanta ne na Khaibar ga wanda suka je me A sulhul Hudaybiyya. Fa sayaquluna bal tahsuluna, za su ce masahabbai, kun ji munafikai, wai hasada kuke mana. Bal kanu la yafqahuna illa qalila, su sun kasance ba sa fahimtar magana sai kaɗan daga ciki. Waɗannan ma'anonin ayoyin da muka karanta a dunkule kenan. Sai bayanin abin da ya shafi hukunce-hukunce na waɗannan riwayoyi da muka karanta da tajwidin su. Allah yake cewa innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Wannan inna a nan nunun mushaddada ne, wanda Sheikh Sulaiman al-Jamzuri ya ishara hukuncinta: wa gunna miman thumma nunan shuddida wa sammi kullan harfa gunnatin ba da. Mun yi bayanin gunna da maratib nata, ba sai mun maimaita ba saboda mun yi cikakken bayani a darussan da suka gabata. Faman nakatha fa inna ma yankuthu ala nafsi wa man awfa, Warshi yana da naql a nan, wa man awfa bima ahada alaihi Allah ko alaihi Allah fasayutihi ko fasanutihi ajran azima. Sai yaqulu laka al-mukhallafuna min al-a'rab. An-naql a nan a wajen Warshu min al-a'rabi, Hafs kuma yana da tahqiq min al-a'rabi shagalatna amwaluna. Wannan maddul ja'iz ne a wajen Hafsu, mun yi bayani a kansa shi ma darasin da ya gabata, shirin da ya gabata. A wajen Warshi wajib ne, shagalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana. Yaquluna bi alsinatin ma laysa fi qulubihim qul faman yamliku lakum min Allah shay'an in arada bikum darran wa arada bikum naf'a. Warshi yana da annaqlu a nan, sannan Hafsu yana da tahqiq, sannan yana da shay'an, wato linul mahmus, wanda yana jan sa haraka huɗu ko haraka shida kamar yadda muka yi bayani. Bal kana Allahu bima ta'maluna khabira, yana siran tara'un. Hafsu kuma yana kaurarawa. Mun yi bayanai wuraren da yake siran tara'un darussan da suka gabata. Bal zanantumu allan yanqaliba rasul, Imam Warshi yana da sila nan. Mun yi bayanin da inda aka samu mimun wadda take nuna tawagan jama'a, bayan ta aka samu hamzatul qat'i. Warshi yana sila gwargwadon haraka shida, kamar yadda yake jan wajib haraka shida, haka ja'iz wanda a wurinsa shi wajib ne yana jan sa haraka shida, haka sila ta ha'un idan hamzatul qat'i ta zo baya ta. Waɗannan maddodi duka Warshi yana jan su shida shida, saɓanin Hafsu. Wa man lam yu'min billahi wa rasulihi fa inna a'tarna lil kafirina sa'ira. Wannan bai imani da Allah ba da manzansa, lalle fa inna a'tarna, fa inna a'tarna, wannan mad ta wajib ne a wurin Warshu, shi kuma Hafsu ja'iz ne, kuma mun yi bayani yana da fuska uku. Walillahi mulku samawati wal ard, Warshi yana da naql a nan, wal ard, wa yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Wannan maddodi duka wajibai ne, mun yi bayanin hukunci hukuncensu. Wa kana Allahu ghafurar rahima. Sai yaqulu al mukhallafuna idan talaqtum ila maghani. Anan Hafs yana da izhar shafhi, izhar ash-shafhi a nan, shafhi ko shafhi, amma wasu daga cikin malamanmu sun ce abin da ya fi dacewa shine shafhi ba shafwi ba. Ina fata an gane, saboda idan aka koma asalin kalmar na labba ɗin, asalin kalmar a larabci, litakhudhuha dharuna nattabi'ukum, yana da ibdali ana litakhudhuha. Warshu yana ibdalin hamza yayin da ta kasance ɗaurarra kuma fa'ul lil kalima, kamar yadda Shatibi ya ce idan sakanat fa'an min al-fi'li hamzatun fawarshin yuriha harfa maddin mubaddila. Wato yana mai da ita harafi ta madda duk inda aka samu hamza wadda take fa'ul lil kalima, ire-iren su mu'minun da su ta'khudun. Wato asalin ta'khudun daga akhadha ne ala wazni fa'ala, fa'ala. Kun ga nan fa'ala ala akhadha ala wazni fa'ala, hamza ita ce fa'al lil kalima, sai ta zo da ɗauri. Kuma cewa idan sakanat fa'an min al fi'li hamza fawarshin yuriha harfa maddin mubaddila ko mubdila. To kun ga nan fa'un hamza ta kasance fa'un lil kalima, shi yasa yake cewa ta'khudhuha, litakhudhuha dharuna nattabi'ukum yuriduna an yubaddilu kalam Allah. قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا.
A kaɗan daga cikin hukunce-hukunce na waɗannan riwayoyi guda biyu kenan da muka karanta. A yanzu za mu je inda muka tsaya a bayanin da muke na tajwidi na makharijul huruf. Mun yi bayani akan definition, wato tarif na makharijul huruf lugatan wa istilahan, sannan muka yi bayanin kashe-kashen mafitan harufa a wajen malamai na tajwid. A yanzu za mu je mafitan farko kamar yadda muka yi alkawari cewa za mu fara da aljawf. Idan aka ce aljawf shine kwararo, wato rami wanda yake a tsakiyan baki da kuma tsakiyan makogaro, shine abin da ake kira aljawf. Wanda zance mafi inganci babu wani harafin da yake fita daga ƙirji, saboda na ga wasu daga cikin masu koyar da tajwidi sai su ce aljawf wai nan ne jawf. To saboda haka wannan kuskure ne mai girma. Babu wani harafin da ke fita daga nan ƙirji, babu. Kaf ɗan harufa na Larabawa suna fita ne daga makogaro da baki sai a karan hanci, an gane ko? Su ne mafitan haruffa, wato makogaro, baki, shafatain, sai labba, sai karan hanci. Shi wannan jawf ɗin wato wani kwararo ne wanda yake cikin baki. Wannan kwararon da ke cikin baki da kuma makogaro shi ake kira jawf. Ina fata an gane, ba wai nan ba yanda zaka ga suna nuna nan, wannan kuskure ne. Saboda haka ya gamata a yi ƙoƙarin gyara ire-iren waɗannan kurakurai da suka watsu a musamman makarantu irin islamiyoyi, makarantu da ake koyar da Alƙur'ani ko wanda suke koyar da shi. To wannan a gaskiya kuskure ne, babu harafin da ke fita daga ƙirji. To waɗannan harufan da ke fita daga jof na madda guda uku, wato idan ka ce ƙa ƙa, ai idan ka ce ƙala ƙala, za ka ga bakinka ya buɗu, kwararon wannan bakin da na maƙogaro nan za ka ga alif ya fita. Haka ƙila ƙila, haka ƙu anfusakum, zuyyina lahum su'u a'malihim, su ba daga ƙirji wannan har maddan ya fita ba. Haka idan ka ce wala dallin, za ka ga bakinka ya buɗu, amma ba wai daga ƙirji ya fita ba. Haka idan ka ce ƙila, haka idan ka ce ku, haka idan ka ce ƙala. Saboda haka harufan madda guda uku wanda alif sakina maftuhu ma qablaha, dama ita da'ima haka take zuwa. Sai ya'un sakina al-maksur ma qablaha, sai wawun sakina al-madmum ma qablaha. Waɗannan harfa madda dukkan suna fita daga jawfu ne. Kuma mun yi bayanin menene jawfu, wato tajwiful alfami wal halq, kwararo na baki da na makogaro. Akwai wani iko na Allah, akwai wata aya da ta zo cikin Suratu Hud ta tattara waɗannan harfa guda uku na madda. Tilka minan ba'il ghaibi nuhiha ilaik. Nu kun ga wawan madmuma ke sakina ke na madmuma qablaha, sai nuhi ya'un sakina maksur ma qablaha, nuhiha wannan alif sakina al-maftuh ma qablaha. To wannan abin da ya shafi jawf kenan. Insha Allah ta'ala shiri na gaba za mu shiga mafita na gaba shine alhalq. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saba abin da muka faɗa albarka, wanda kuma muka yi kuskure muna roƙonsa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.